أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Don girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun galaba akan makiya. Idan ya kasance makiya sun dame ka, makiya sun taro maka, makiya suna takura maka, suna sa maka rashin lafiya na kala-kala, har wani lokaci ba san abin da yake damunka ba. Daga wannan sai wannan, saboda kar mutum ya ci gaba a cikin harkokinsa ko a kan aikinsa. Ko makiyi sun sa ka a gaba a kan duk gurin da aka ce ka dosa a rayuwa, kar ka samu nasara. Dan Allah ka yi ƙoƙari ka ringa aikata wannan sirrin. Da yardan Allah, in dai rashin lafiya makiya suka sa maka, Allah Ubangiji zai kawo maka waraka. Da yardan Allah, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Kuma in dai suna yi maka abubuwa inda harkokinka zai daina gudana, ba so ka ringa samun nasara a rayuwa, insha Allah tabaraka wa ta'ala, ka ringa yi wannan, ka yi ƙoƙari ka yi wannan aikin. Wannan aikin sabulu ne. Kuma insha Allah idan ka yi shi kana amfani da shi kamar yadda za mu yi bayani a gaba, in Allah ya so yadda, za ka samu nasara a kan makiyanka bi iznillah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarinsu? Insha Allah idan kana so ka bincika taurarinka, za ka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a kan comment section. Abin da muke bincikawa daga taurari shine wato wani irin aiki ne ya fi dace da kai, ko wani irin sana'a ne ya fi dace da kai, da abubuwan da ya kamata ka ringa yi, da abubuwan da ya kamata a ce ka nisanta saboda samun nasara a rayuwa da wuri. Akwai wasu mutane sun daɗe suna yin sana'a, sun daɗe suna aiki, amma ba abin da suka taba aji ko ba abin da aikin ya tsanana masu. Zai iya kasance ba sana'a suke ba, ko kana aikata wani abun da bai kamata kana yi ba. In Allah ya so yadda, waɗannan abubuwa za a bincika ma kuma za a yi maka bayani da abubuwan da taurari ya kumsa. Bi iznillahi ta'ala, Allah shi kare ne masani a cikin al'amarin bayinsa. Amma idan kana bukatan binciken, sai ka san ranan da aka haife ka, wato ranan da aka haife ka da watan da aka haife ka kuma da shekaran, ko a watan miladiya ko a na ijiriya. Idan ka san wannan, za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a kan comment section. Amma in dai baka san ɗaya daga wannan nan ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa mu dace. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ba shi da wani wahala wajen aikatawa. Abin da ake samowa shine tsatsakin guska, wani ɓawo tsatsakin da ake ce masa guska. Idan ka inda baka san shi ba, in ka je wajen waɗanda suke sayar da itatuwa za a baka. Ana ce masa guska maganin shaiɗanu. Guska maganin shaiɗanu shine zaka je a baka. Idan aka baka wannan tsatsakin guska, sannan sai ka je ka samu shiwaka. In baka samu shiwaka ba, ka duba bayan bidiyon mu, akwai foton shiwaka a ciki. Idan ka samu shiwaka, wannan ranar Asabar ake haɗa wannan aiki.
Ranar Asabar ake haɗa wannan aikin, kuma a ranar Asabar ake so ka je ka tsinko wannan ganyen shuwakan nan. Idan ka tsinko ganyen shuwaka, sai ka dawo gida, sai ka haɗa shi da wannan sassaƙin guskan da ka samu, guska maganin shaiɗanu, sai ka dake shi sosai ya zamo gari, ya yi luƙi-luƙi sosai ya zamo gari. Idan ka gama, sai ka sami sabulun salo, sabulun salo, sai ka kwaɓa shi da sabulun nan, sai ka haɗa shi su haɗu sosai. Shikenan, sai ka zuba shi a cikin farin roba. Duk lokacin da za ka yi wannan wankan, amma ƙarfe 1 ake yin wanka da shi, ƙarfe 1n dare. Duk wanda yake fama da matsala, makiya sun hana ka sakat, dan Allah ka yi wannan sirrin. Ƙarfe 1n dare sai ka ɗan ɗiba wannan sabulu kaɗan, sai ka manna shi a kan soson da za ka yi wanka da shi. Sannan sai ka karanta Falaki kafa bakwai, sai ka kowane Suratul Falaki kafa ɗaya sai ka tofa a kan sabulu. Sai ka kara karanta Nasi kafa bakwai, amma kowace Nasi kafa ɗaya sai ka tofa. Idan ka gama, sai ka shiga, sai ka yi wanka da wannan sabulun. Ƙarfe 1n dare haka za ka ringa wanka da shi kullum. Kuma in ba ka samu kullum ba, idan kana yin kwana uku uku ma ya yi. Insha Allah idan kana yi, in dai makiya sun jefa maka rashin lafiya don kar ka samu ci gaba a rayuwarka. Saboda akwai waɗanda za a jefa mashi rashin lafiya, ba zai samu ya tafi aikin da yake yi ba. Saboda maybe ko ya samu a kan aikin da yake yi ya samu ɗaukaka, kuma suna so su kawo shi ƙasa. Sai ba zai samu dama ya tafi aiki ba, ko ba zai samu dama ya fita wajen sana'arsa ba. Dan Allah ka je ka yi wannan sirrin. Kuma in dai makiya sun haddabe ka, ba sa so ka samu ci gaba a rayuwa, akwai sa ido a kanka, dan Allah ka je ka yi wannan sirrin. Insha Allah sai ka samu waraka daga wannan matsalolin. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma Allah Ubangiji ya daura mu akan makiyanmu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa mana ijaba a cikin wannan aikin dan daraja Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.